Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu bibiyan wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni na Ammar Abdul Mumin Muhammad. ‘Yan uwa, insha Allah wa yau bidiyon mu na daban ne. Za mu bayani a wani abu da yake da muhimmanci a ibada, shine alwala, mana alwala a musulunci. ‘Yan uwa, idan kana bibiyan tashar mu ta YouTube, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tashar ta mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda bidiyon mu na gaba da zarar mun ɗora zai same ka. ‘Yan uwa, a baya mun ta bayani bidiyo ka episode episode akan abin da ya shafi tsarki, ya ake tsarki, karkasuwar tsarki, ruwa iri guda uku da muka zana, wanda a cikin su guda biyu na yi, guda biyu ba yi, guda ɗaya bana baya yi, mana guda ɗaya ke yi, guda biyu ba sa yi, afwan. To da haka yau insha Allah za mu bayani akan ita alwalar karan kanta. Yanzu mun ga irin ruwan da ya kamata a yi alwala da shi ko a yi tsarki da shi ko. So yau insha Allah za mu ga ita alwala. ‘Yan uwa, alwala a musulunci wani abu ne wanda ake yin shi da niyya ta ibada a siffa keɓantacciya da ruwa mai tsarki. Za ka ɗauko ruwa da niyya da kuma yanda ibada ta ce a yi a mana a siffance. A ‘yan uwa, menene sharuɗa guda 10 na ingancin alwala? Tabbas a yau insha Allah wani shi za mu bayani akan wannan bidiyo. Ma'ana sharuɗa guda 10 na ingancin alwala, wanda alwala ba za ta zama ingantacciya ba, karɓaɓɓiya a wajen Allah subhanahu wataala, shine har sai ta cika wannan sharuɗa guda 10 ake karanta alwala. Da za ta saba ɗaya daga cikin wannan guda 10, to ba sunanta alwala ba, sunanta wato ainihin toilet. Da haka ƴan ku bi mu sau da kafa domin jin wa'annan sharuɗa guda 10 wanda sai da sunan alwala ke amsa suna na ainihin alwala. Sharaɗi na farko shine al-islam, musulunci. Dole wanda zai alwala zai kasance musulmi ne, ba kafiri ba. Kafiri duk inda ya kasance da ainihin ya kai da alwalar shi, yayi so uku, ya kurkure baki, su yayi komai irin na alwala, alwala ba za ta samu inganci ba har sai ya kasance ya zama musulmi. An gane ko? Sharadi na biyu shine al-aqlu, hankali. Dole ya zamanto mahaukaci dai alwala, alwala ba ta yi ba. Kana cikin maye kai alwala, alwala ba ta yi ba. Dole zamanto kana cikin hankalinka. An gane ko? Sharadi na uku shine at-tamyiz, ko mu ce da shi wayo. Dole zamanto mutum na da wayo, ba yaro dan ƙarami mai wasan kasa bai alwala a ce alwala ta yi. A'a, alwala ta yi an siffa ta a koya mishi, amma alwalal ba ta zamantowa karɓaɓɓiya, dole ya kasance yana da wayo. An gane ko? Sharaɗi na ainihin huɗu shine anniya, niyya. Ƴan uwa, niyya na da muhimmanci a dukkan ayyukan ibada. Innamal a'malu binniyat. Sai dai me, ita niyyar nan, abin da dayawa daga cikin mutane ba mu sani ba shine mahallu halqalb. Niyya ana kudurta ta ne a zuciya. An gane ku? A zuciya ke kudurta ta, ba a furtawa. Da haka kuskure ne mutum idan zai sallah ya ce Allahumma inni salatu kaza kaza da kaza. Wannan kuskure ne, ba addini ba ne, bid'a ne. Haka kuma mutum kuskure ne alwala ce na yi niyyar alwala kaza, wannan ma bai tabbata ba, domin ita niyya mahallu halak. Kamar yadda muka sani cewa idan zan ci abinci, misali an kawo mini wake da shinkafa zan ci, kaga ba zan ce ba na yi niyyar cin wake da shinkafa, sai da aka kawai na fara cin wake da shinkafa. Me ya nuna ina son cin wake da shinkafan nan, ko me ya nuna na yi niyya? Shine da aka na fara ci, na fara yin manyan lomomi. So wannan ya gane cewa zaka ci wake da shinkafa. Misali kuma yan wani biyu, ka yi niyyar zaka bugi wani gobe ko yanzu, in ya dawo ya ma kuskure, idan ya zo sai ka ce to bismillah, na yi niyya zan buge ka, sai ka mishi kulli. Ai sai dai ma ya ji ka mazge shi, ka buge shi. To wa ya nuna ma, wa ya nuna mishi ne kai ne zaka buge shi ne ganin cewa ka bugo. To zaka bugon nan sai da ka furta, baka furta ba. To wannan haka misali na yan uwa a hankalce, a zahirance, cewa ita niyya mahallinta shine zuciya. Da haka ibada dan za a yi ta shine niyya a zuciya. Abu na biyu, wannan niyya wajen yin alwala ana yin ta ne tun farkon alwala zuwa ƙarshen ta. Da zan zo in fara toilet, wanke jiki, kawai idan na fara shi irin na alwala, cikin tsakiyar shi sai in ce kawai bari ma in wuce alwala saboda irin na alwala ne. Misali, ni wallahi tsakani da Allah, har ga Allah ba ni alwala ne ba. Na ɗauko ruwa na wanke hannu su uku, na kuskure baki su uku, na shaƙa ruwa, na wanke fuska, na wanke hannu. Kaga abin ya ɗauko irin tsari irin na alwala. Amma har ga Allah aniyata ni ba alwala ta zai ba, toilet ne nake, wankin jiki yake nake. To a musulunci ba a yarda ba sai kana tsakar wanke hannu kace kai kawai na huce alwala ma tunda iri ɗaya ne. A'a, dole zama wani alwala daga farko ka ɗauko ta har zuwa ƙarshe, ba ainihin baka cire ta ba. A sharri na biyar na ingancin alwala shine al-istinja wal istijmar, kausar da najasa na hanyar istinja'i ko istijmari, amfani da ruwa ko amfani da wani dutse ko makamancin haka. Ya zama to in fitsari ne kai ka tsarkaka, in bayan gida kai ka tsarkaka, in ma me ka tsarkaka, in ma da ruwa, in ma da wani abu da ake iya istijmari da shi, shine wato ainihin dutse ko ainihin a tabo, ko ainihin a tabo banda tabo, ainihin dutse ko takarda ko koton ko yadi, duk ya halatta a yi tsarki da su ma al-istijmar. An gane ko? To ɗaya daga cikin wannan hanyoyi ne, almuhim ya zama to ka gusar da wannan najasa ta hanyar ruwa ko ta hanyar amfani da wani abu da ake gusar da ainihin najasa. Misali, na yi fitsari, Ban tsarkake kaina ba. To idan na alwala, alwala ba ta yi ba, dole na tsarkake kaina. An gane ko? Abu na gaba, sharadin inganci alwala na shida shine ruwa ya kasance ruwa ne mai tsarki. Dole zaman to ma'un tahurun wa tahir, ruwa ne tsarkake, abin tsarkakewa. Wanda kuma a baya mun ta bayani akan wani ruwa ne mai tsarki, mun ta bayani shine wanda ɗanɗanon shi bai canza ba, launi bai canza ba, kaza da kaza bai canza ba. Kamar ruwan teku, ruwan sama, ruwan famfo, duk ruwan wanda yake mana ma'u tahirun wa tahur. An gane ko? Sharadin ingancin alwala na bakwai shine ma'ana ɗaukewa abin da ke hana ingancin alwala. Misali, kana cikin jinin al'ada ko jinin biki, dole zaman to wannan jinin al'ada ya ɗauke miki ko wannan jinin biki ya ɗauke tukwana, idan kika alwala za ta ɗauki sunanta wato ainihin na alwala. Sharadin ingancin alwala na takwas shine gusar da abin da zai hana shiga ruwa saman fata. Misali, wannan kaga nan hannu ne, nan kaga akwai yadi. Idan na zan yi alwala, ba zan wanke ba saman yadi na haka, ina ƙiuya in hudda abin da ya shafi wannan in wanke cikin. A to duk abin da ya zama tana saman fata, kuma wannan fata ana wanke gurin a alwala, to ya zama wajibi mutum ya gusar da wannan. Misali, in daɗe wa na ainihin hannu na haka sai in wanke. Baya halatta in wanke a wato ainihin a sama haka. An gane ko? Sai exception, misali baka da lafiya, ka yi ciwo, ka yi rauni, an maka bandeji, to wannan kaga idan ka sa ruwa akwai ciwo, to ma na sai ka shafa. Amma in ba da wani exception ba, baya halatta. Idan ka yi haka alwala ba ta yi ba, ka wanke haka, dole na ɗauke haka tukwana alwala ta. Misali casque, na sa casque, ina mai ƙiwar hudda wannan casque ɗin, sai in ce a to kawai tunda ina ƙiwar hudda wannan casque ɗin, kawai bari in shafa. Bai yi ba, dole na ɗauke wannan casque sai in wanke fuska, sai zamanto ta samu inganci. Sharadi na inganci alwala kuma na gaba shine ainihin shigar lokaci. Ma'ana dole zamanto lokaci ya shiga, wato a ga wanda yake yawan ainihin a bawali ko yanayin wasuwasi ko makamanta haka. Misali, ina yawan shiga ban ɗaki ko ina da yawan mantuwa, to bai kamata bai alwala tun ƙarfe 10 na safe kuma alwala azahar ce na yi, kuma azahar ɗin saura awa 2. Dole zamanto na bari lokacin ya kusa, saura minti 10 ko 20 sai alwala, saboda ina yawan wasuwasi, maybe in manta na yi ko ban yi ba, ko maybe ina yawan yin abin da fitar iska ko shiga bawali. To kaga sharadin inganci alwala ka shine ka bari lokacin gab sai ka yi. An gane ko? Sharadi na ƙarshe shine ruwa ya kasance ruwa ne na halak, ba ruwan haram ba. Ruwa kuɗin caca ka so ruwa da shi ka alwala. Wannan malamai suna ganin cewa alwala ba ta yi ba saboda ruwa ne wanda ainihin na haram. Inna Allah tayyib la yaqbalu illa tayyib. Allah mai tsarki ne, baya karɓar wani abu sai wanda yake tsarkakakke na halak. Allah sa mu gane. Wannan shine insha Allah sharuɗa guda 10 na ingancin wato ainihin alwala. A bidiyon mu na gaba insha Allah za mu bayani akan rukunin alwala, wanda wannan rukun shine les fondamentaux de l'ablution. Ma'ana sai da su alwala ke samun inganci. Idan ka samu ɗaya daga cikin matsala daga cikin wannan rukunin ko wannan farillai, to alwala ba ta yi ba, dole an zo an gyara shi. Wannan shine za mu bayani akan bidiyon mu na gaba. Ɗan uwa, wannan bidiyo kada ka bar shi wajen ka kai kaɗai. Kai ƙoƙarin yaɗa shi a WhatsApp, a Facebook, Instagram, duk wani hanyar sada zumunta ka yada domin mu yi tarayya da mu da ku cikin ladan insha Allah. Kuma wannan bidiyo da ya burge mana liking domin ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen inganta muku bidiyo insha Allah. Nagode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.